Danna subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa. Hukumar Saudi ta haramta wa mutanen ƙasar Saudiyya, mazajen ƙasar Saudiyya, auren mata da suke ƙetare, kamar a Pakistan, Bangladesh, Burma da kuma Chadi da sauran ƙasashe. Hukumar wato ƙasar ta yi hakan ne saboda daƙile wasu abubuwa a fahimta da kuma amincewa irin nata. Ya zama doka yanzu a ƙasar Saudiyya, duk wani wanda yake son ƙara aure ko kuma auren 'yar ƙetare, dole sai ya samu takarda ya shigar da ita ta neman izinin auren wata wadda take ƙetare ta hanyar da ya dace, domin sun ce hakan yana jawo wasu abubuwa da yawa wadda su dai suka fi kowa sanin dalilinsu da kuma abin da ya sa suka aikata hakan. Sai dukkan wani ɗa namijin da zai ƙara aure ko kuma zai auro 'yar ƙetare kamar ƙasashen da kuka ji mun ambata a baya, Pakistan, Burma, Chadi da kuma Bangladesh da sauran wasu ƙasashe, dole sai ya samu takarda musamman ya tura ofis domin karɓan ƙorafi da ya dace. Sannan ita gwamnatin ta yi duba na tsanaki wurin ganin ya dace ya aura ko kuma bai dace ba. A taƙaice dai babu yadda za a ka iya aure yanzu ka auri 'yar ƙetare a ƙasar ta Saudiyya, dole sai gwamnatin ta baka dama ta kuma amince. Yayin da suka haramta auren hakan, dole sai da wannan daman, sai da wannan tikitin da kuma lasisin amincewa eh lalle ya kamata ka ƙara ɗin ko bai dace ba. To hukuma dai duk abin da take yi tana da dalili da kuma hujja. Sai dai hakan ya jawo cece-kuce a ƙasashen duniya da yawa, wanda hakan shine ludayin sai yake kan dawo a yanzu na ganin me yasa ta aikata hakan, bayan kuma gashi dai ga yanayin yadda abubuwa suke tafiya. So wannan dai su suka fi kowa sanin dalili kuma da hujjojin da yasa suka aikata haka. Shugabanni dai su suka yanke wannan hukunci. To mu tara wani lokaci domin jin.